إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 28 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 20 daidai ga wata na tara, shekara ta 2025. Domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Matan Rahbiyya. Ga mu a babin nan da muka yi somi da shi, babu ta'asib, babi da zai karantar da mu hukumce-hukumcen ta'asibi. Zai karantar da mu nau'in ta'asibi, ya karantar da mu suwaye magada ta hanyar ta'asibi, kasa-kasanta, wato magada ta hanyar ta'asibi, duk zai karantar da mu insha Allah. Manzuma ta farko, malam ke cewa: وحق أن نشرع في التعصيب بكل قول موجز مصيب. وحق أن نشرع في التعصيب بكل قول موجز مصيب. Wannan manzuma mun karance ta a baya, walillahi alhamd, mun ɗanyi somi da ita, muka buɗe wannan babi mai albarka da ita wannan manzuma. A yau matashiyar karatunmu manzuma mai bi mata, inda malam ke cewa: فكل من أحرز كل المال، فكل من أحرز كل المال، ko فكل من أحرز كل المال من القرابات أو الموالي، أو كان ما يفضل بعد الفرض له، فهو أخو العصوبة المفضلة. Malam ke cewa: فكل من أحرز كل المال, dukkan wanda ya gaji dukkan dukiya da aka mutu aka bari, من القرابات أو الموالي, daga cikin makusanta na wato wannan mamaci, ko sayyidi na wannan wato mamaci. Malam ya ce, أو كان ما يفضل بعد الفرض له, ko ya kasance duk abin da ya saura bayan farali nashi ne. Ya ce to wannan mutum فهو أخو العصوبة المفضلة, wato shine magadi ta hanyar ta'asibi al-mufaddala da aka fifita, shine magadi ta hanyar ta'asibi da aka fifita. Zan sake komawa. فكل من أحرز كل المال، فكل من أحرز كل المال, dukkan wanda ya ci gado, dukkan wanda ya gadi mamaci ta hanyar tattara dukkan dukiya da aka mutu aka bari. Ma'anar wannan, wato mai shi magaji ne ta hanyar ta'asibi. من القرابات أو الموالي, ya kasance daga cikin makusanta, mafi kusan mamaci. أو كان ما يفضل بعد الفرض له, ko ya kasance abin da ya samu na gado bayan farali, duk abin da aka bari bayan farali nashi ne, to shi ma wato magadi ne ta hanyar ta'asibi da aka fifita. Shine malam ya yi bayani a ƙarshe cewa فهو أخو العصوبة المفضلة. To wannan ko wancan na farko ko wannan na biyu, wato magadi ne ta hanyar ta'asibi da aka so ko da aka fifita. A baya mun yi bayanin cewa gado ta hanyar ta'asibi ko cin gado na nan ta hanya biyu. Al'irsu nau'ani, mun yi wannan bayani a baya. Anwa'ul irs. Muka ce fardun wa ta'sibun. Farali da ta'sibi. Duk wani maciyin gado, ko ya ci gado ta hanyar farali, ko kuma ya ci gado ta hanyar ta'sibi. A baya da muka yi wannan bayani, shi muka kawo misalin farali. Abin da ake nufi da farali, wato al'irsu, wato cin gado da aka iyakance. Cin gado da aka iyakance. Abin gadar da mutum nisifi, ko a ce an gadar da mutum rubu'i, ko a ce an gadar da shi sumuni, ko a ce an gadar da shi sulusi, ko a ce an gadar da shi sulusani, ko a ce an gadar da shi sudusi. To waɗannan su ne farali. Ko a gadar da mutum nisifi shine rabin dukiya, ko a gadar da mutum rubu'i shine kaso ɗaya a cikin huɗu na dukiya, ko a gadar da maciyin, wato magadi, kashi ɗaya a cikin sumuni, kashi ɗaya a cikin takwas, ko a gadar da shi sulusi kashi ɗaya a cikin uku, ko a gadar da shi sulusani kashi biyu a cikin uku, ko a gadar da shi sudusi kashi ɗaya a cikin shida. To wannan shine nau'i wato na farko, farali, cin gado ta hanyar farali, cin gado ta hanyar farali. Sai cin gado ta hanyar ta'asibi. Yanzu a nan misali da an ce menene ma'anar wato cin gado ta hanyar farali, sai ka ce wato alfardu huwa al-irsu bit taqdir, al-irsu bit taqdir. Yanzu misali a nan in aka ce menene farali, sai ka ce al-irsu bit taqdir, al-irsu bit taqdir, al-irsu bit taqdir. Nan kuma abin da ake nufi da ta'asibi shine al-irsu bila taqdir, al-irsu bila taqdir. Nan da aka ce nisifi, ma'ana an iyakance abin da za a ba magadi. Nisifi ne, ba za a ƙara mai ba kuma ba za a rage ba. Rubu'i ne, ba za a ƙara ba kuma ba za a rage ba. Sumuni ne, ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Sulusi ne, ba za a ƙara mai ba, ba za a rage mai ba. Sulusani kaso biyu ne a cikin uku, babu ƙari babu rage. Kaso ɗaya, wato ɗaya ne a cikin shida, babu ƙari babu rage. Nan kuma babin da muke kai, al'irsu bila taqdir, ma'ana cin gado ga shi nan nisifi, ga rubu'i, ga sumuni, ga sulusi, ga sulusani, ga sudusi, an riga an iyakance. Nan kuma ba a iyakance ba, al'irsu bila taqdir. Shi yasa malamai suka ce a nan wato yakan iya kasancewa kamar haka. A wani lokacin sai mutum ya samu kathir, a wani lokacin sai mutum ya samu mutawassit, a wani lokacin sai mutum ya samu wato kaso na musamman amma qalil, a wani lokacin sai mutum ya samu kaso na musamman, wato abin nan, kaso na huɗu, sai mutum ya tashi da tutan babu, la shay. Wannan shine wato halin magadi ta hanyar ta'asibi, ko ya tashi da kaso mai yawa, ko ya tashi da kaso matsakaici, ko ya tashi da kaso ƙalilan, ko ya tashi da tutan babu. Amma magaji ta hanyar farali, Magadi ta hanyar farali dole sai an bashi faralinsa, sai an bashi faralinsa rubu'i, sai an bashi faralinsa sumuni, sai an bashi faralinsa sulusi, sai an bashi faralinsa sulusani ko sudusi. Amma shi wannan da muke kai, wato zai iya tashi da kaso mai yawa, zai iya tashi da kaso matsakaici, zai iya tashi da kaso ƙalilan, a wani lokacin kuma sai ya tashi da tutan babu. Za mu ba da ɗan guntun misali akan kowanne daga cikinsu. Yanzu misali, mutumin da zai tashi da kaso mai yawa, sai mu ce mutum ne wato ya rasu ya bar mahaifinsa, misali ab, sai mu ce shi wannan mahaifi abin da za a bashi na dukiyar da aka bari shine dukkan dukiya da aka bari sai a bashi. Lahul mal kullu, lahu almal, lahul mal kullu, za a bashi dukkan dukiya. Kaga wannan ya tashi da kaso mai yawa. Yanzu kaddara miliyan 1 aka mutu aka bari, mamacin baya da uwa, baya da wato abin nan ɗa, baya da mata, baya da kowa sai mahaifinsa. To uba magadi ne ta hanyar ta'asibi, sai a tattara dukkan dukiya a bashi. Za a tattara dukkan dukiyar sai a ba uba. Haka mutum zai rasu ya bar ɗa. Idan mutum ya rasu ya bar ɗa, dukkan dukiyar da ya bari sai a kwashe a ba ɗan. Kaga wannan ya ɗibi kaso mai yawa. Gashi nan ɗa ya ɗibi kaso mai yawa saboda dukkan dukiyar ya tattara. Idan muka sake dawowa karo na biyu akan wannan wanda za a ba kaso matsakaici. Yanzu misali, mutum ya mutu ko dai ya rasu sai ya bar ‘yarsa, mu ce bint, sai ya bar baffansa. Kaga ita ‘ya za a ba ta nisifi, sauran gadon kuma sai a ba shi baffa. Kaga an ba ta nisifi, sauran nisifi kuma sai aka ba baffa. To ita wannan ta ci gado ne ta hanyar farali, shi wannan kuma ya ci gado ne ta hanyar ta'asibi. Shi yasa muka zana wato ba'un a nan da ke nuni zuwa ga cewa sauran ragowar dukiya ta hanyar ta'asibi. Ba'un ko mu zana kuma ainun a kusa da shi, ya ci gado ne ta hanyar ta'asibi, sauran ragowar dukiya aka tattara aka bashi. Kaga a nan an bashi dukiya matsakaici, ya samu abu. Haka kuma wato ga misali na gaba wanda za a bashi nasibi ɗan ƙalilan. Yanzu misali sai mu ɗauko mutum ya rasu ya bar mace, ta rasu ta bar mijin aurenta, sai ta bar uwa, sai ta bar wato ɗan uwa. A nan shi wannan mijin aure za a ba shi nisifi, ita uwa za a ba ta sulusi, sauran ragowar dukiya sai a ba wannan. Kaga a wannan misali rabon da zai samu ƙalilan ne, bai kai rabon da shi baffa ya samu a wannan misali ba, bai kai wannan rabo ba. Ya samu ba wai bai samu ba, ta hanyar ta'asibi. Shi baffa ya samu shi ma ɗin ta hanyar ta'asibi, amma wato rabon baffa a nan a wannan misali na musamman ya ɗara rabon shi wannan. Yanzu misali kaddara har ila yau wato abin nan miliyan 1 aka bari nan, nan miliyan 1 aka bari, nan miliyan 1 aka bari, nan miliyan 1 aka bari. Shi uba da ya tashi wato abin nan da tutan kasancewansa shi kaɗai sai ya kwashe miliyan 1 gaba ɗaya. Shi ɗa da ya tashi shi ma da tutan kaɗaici, shi kaɗai aka bari, babu kowa, babu wani magadi da zai kasance tare da shi, sai aka bashi miliyan 1 gaba ɗaya. Kaga ya samu kaso mai yawa. Shi wannan kuma su waɗannan wato wannan da ya rasu sai ya bar ‘ya, sai ya bar baffa.
Ita 'ya shi ta anshi nasibinta na farali, rabonta na farali, nisifi, sai sauran rabi sai aka ba wannan. Kaga ya ɗibi matsakaici wato na rabo. Misali na gaba, abin nan su waɗannan wato mijin aure da uwa da ɗan uwa shaƙiƙi ko li'abbi. Mijin aure babu mai sha makance masa a nan, sai aka ba shi nisifi. Uwa sai aka ba ta sulusi saboda babu ɗa kuma babu jam'i na ‘yan uwa. Wannan ɗan uwa ƙwaya ɗaya ne, sai aka ba ta sulusi. Shi wannan ɗan uwa sai aka ba shi sauran ragowar dukiya. Kaga nasibinsa idan kuɗin miliyon 1 ne, gashi an cire rabin dukiya, sauran jaka 500. Cikin jaka 500 kuma aka cire sulusi, abin da ke saura bai kai wannan ba. Shi wannan zai tashi da tutan jaka 500, wannan ya tashi da tutan miliyon 1 dukkan dukiya, wannan ma ya tashi da miliyon 1 dukkan dukiyar ya kwashe. Wannan sai ya tashi da jaka 500, wannan sai ya tashi da ƙasa da jaka 500. Ashe nashi ya yi ƙalilan. To yanzu sauran wanda zai tashi da tutan babu. Yanzu misali a wannan misali nan zan buga, sai in ce mutum ya rasu ko mace ta rasu ta bar mijin aurenta, sai ta bar ‘yar uwarta shaƙiƙiya, sai ta bar baffanta. A wannan misali shi mijin aure za a ba shi nisifi, ita ‘yar uwa shaƙiƙiya za a ba ta nisifi, shi wannan baffa za a ba shi sauran ragowar dukiya. To yanzu abin da za a diba, akwai ragowar da zai saura? Abu ne ƙwaya ɗaya sai aka raba gida biyu, aka bai wa wannan rabi, aka bai wa wannan rabi, akwai sauran ragowa? Babu ragowa. Muna son mu ƙara tabbatarwa, sai mu kawo wannan abin nan tsari na rabon gado. Sai mu shigo da wannan tsari na rabo saboda mu tabbatar da akwai abin da ya saura ko babu abin da ya saura. Yanzu misali, ga dai misali, sai mu ce mas'ala ce da take kan wato lamba 2, ko bari mu sa almas'ala min ithnain. Sau nawa akan samu biyu a cikin biyu sau ɗaya, biyu a cikin biyu sau ɗaya, ɗaya a ƙara ɗaya tashi nawa? Biyu. Biyun nan a cire biyu ko biyu a amshe biyu, shi sauran nawa? Sifili. Kenan wato shi baffa a wannan misali ya tashi da tutan babu kamar yadda muka gani. To wannan tsari na wato cin gado ta hanyar ta'asibi tsari ne na musamman da ya shafi ta'asibi. Shi yasa aka ce da mu ma'anan ta'asibi a harshen malamai na rabon gado shine al'irsu bila taqdir, wato kaso da ba a iyakance ba. A wani lokaci a same shi da yawa, a wani lokaci a same shi wato mutawassiti, a wani lokaci a same shi ƙalilan, a wani lokaci a tashi da tutan babu komai, kamar yadda wato na ba da waɗannan misalai. Ina fata an gane. To cin gado ta hanyar ta'asibi wato abu ne da ya samo asali a cikin Alƙur'ani mai tsarki, abu ne kuma da ya samo asali a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Ubangiji a cikin Alƙur'ani yana cewa: "Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn." Ubangiji na muku wasicci a cikin sha'anin rabon gado na wato ‘ya'yanku. Sai Ubangiji ya shimfiɗa mana yanda za a yi rabon idan suka kasance maza da mata. Sai ya ce: "Lizzakari mithlu hazzil unthayayn." Wato ɗa namiji akan ba shi kaso da rabon mata biyu. To kaga wannan wani nau'i ne na ta'asibi, saboda a cikin kasa-kasai na wato cin gado ta hanyar ta'asibi, idan muka zo wannan bayani sai mu ce ta'asibi ya kasu kashi uku. Ta'asibi ya kasu kashi uku. Nau'i na farko Shine ta'sibun bin nafs. Na biyu, bil ghayr. Na uku, ma'al ghayr. To malam zai mana bayani su a cikin wato abin nan karatun da muka shimfiɗa. Yau wannan nau'i zai mana bayani. Wannan nau'i zai mana bayani. Muna bayani dangane da abin da ya shafi wato asalin ta'asibi wato a cikin Alƙur'ani mai girma. Da Ƙur'ani ya tashi kawo mana, sai ya kawo mana wannan nau'i bil ghairi. Sai ya ce lizzakari mithl hazzil unsayayn, ma'ana wato ɗa namiji na da kason yaran mata biyu. Ashe kenan ta'asibi ne bil ghayr, saboda ta'asibi bil ghairi yakan kasance ne tsakanin wato maza da mata, amma ta'asibun bin nafs yakan kasance ne wato abin nan akan mutum ɗaya, wato ɗa namiji. Saboda haka daga cikin magada ta hanyar ta'asibi wato bin nafsi, dukkan su maza ne, sai ƙwaya ɗaya kawai ta kasance mace, wato ita ce mu'tiqa, wadda ta ‘yanta wato bawa ko baiwa. Saboda haka ga su kamar haka da malam ya kawo mana, ya ce kal abi, kamar misali uba, lamba na farko kenan. Kal abi, kamar misali uba, ma'ana akan ba shi kaso na musamman ta hanyar ta'asibi. Akan ba shi kaso na musamman ta hanyar ta'asibi. Ta'asibi a wani lokaci yakan kasance wato zallan ta'asibi, babu farali a ciki. Shi yasa mas'ala za ta zo ta hanyar ta'asibi zalla, za ta iya zuwa ta hanyar farali da ta'asibi. Wato shine bayanin da malam ya yi a nan, ya ce au kana ma yafdulu ba'd al-fard lahu. Yanzu misali, ta'asibi, ga misalai dai mun ba da a nan, za mu sake ba da wato misalai a nan. Yanzu misali, bari mu zawo a nan. Ya ce au kana ma yafdulu ba'da al-fard. A nan misali ta'asibi ne, zallan ta'asibi, babu farali. Ga uba shi kaɗai ne an bashi wato dukkan dukiya, ga wato ɗa shi kaɗai ne an bashi dukkan dukiya. Ai shine bayanin da ya nan. Dukkan wanda aka bashi dukkan dukiya gaba ɗaya ba tare da ya samu mushariki a ciki ba, ba tare da wani ya taya shi wato rabon wannan dukiya ba. A nan ko ya kasance mutum ƙwaya ɗaya, ko ya kasance wato abin nan adadi masu yawa amma nau'i ɗaya. Yanzu misali adadi masu yawa nau'i ɗaya, za mu iya ba da misali akan ɗa. Yanzu misali mutum na iya rasuwa ya bar ɗa lamba na farko, ɗa lamba na biyu, ɗa na uku, ɗa na huɗu, ɗa na biyar. To kaga waɗannan wato adadi ne amma min nau'in wahid, a cikin nau'i ɗaya. Saboda sunan wannan ɗa, sunan wannan ɗa, sunan wannan ɗa, wannan ma sunan shi ɗa, wannan ma sunan shi ɗa. To su waɗannan gaba ɗayansu za su kwashe dukkan dukiyar ne su yi raba daidai. Ko da yake uba baya ƙirguwa, ma'ana babu abin nan ta'idadi na uba, a ce mutum na da uba biyu, a'a, uba ɗaya ne. Saboda haka shi idan ya kasance ƙwaya ɗaya sai ya kwashe dukkan dukiya, ɗa kuma idan ya kasance ƙwaya ɗaya sai ya kwashe dukkan dukiya. Idan suka kasance adadi masu yawa sai a tattara dukkan dukiyan a ba su su yi raba daidai, idan suka kasance maza ne zalla. To a nan wato abin nan, ga misali nan da muke bayani a nan cewa au kana ma yafdulu ba'da al-fard lahu, ko ya kasance magaji ta hanyar ta'asibi bai samu gadon, wato da aka rasu aka bar mai gado ba shi kaɗai ba ne, akwai maciyin gado ta hanyar farali. Kamar misali a nan ga ‘ya a nan, ita farali aka bata, sai ga baffa a nan, shi kuma ta'asibi aka bashi. Kaga nau'i biyun daga cikin nau'ukan gado, farali da ta'asibi, sun tattaru a cikin mas'ala ƙwaya ɗaya. Ita wato ‘ya shi aka bata faralinta, Wato baffa shi ma shi aka bashi wato abin nan rabon shi ta hanyar ta'asibi, sauran ragowar dukiyan aka bashi. Haka kuma ga wannan ya maimaito a nan. Kaga nan wato magada ne ta hanyar farali ƙwaya biyu, ga sunan, ga na farko a nan, ga na biyu a nan, sai kuma aka samu magadi ta hanyar ta'asibi ga shi a nan. Shi magadi ta hanyar ta'asibi jira yake yi, shi yasa malam ya ce au kana ma yafdulu ba'da al-fard lahu, abin da zai saura, sauran ragowar dukiya bayan farali, lahu nashi ne, to sunan shi wato abin na asibi. Wanda ya tattara dukkan dukiya sunan shi asibi. Kamar misali uba a nan ya tattara dukkan dukiya, kamar misali ɗa a nan sunan shi wato abin nan, sunan shi wato magadi ta hanyar ta'asibi, sunan shi magadi ta hanyar ta'asibi. A nan kuma sai ya ce au kana ma yafdulu ba'da al-fardi, ko ya kasance wato bayan farali akwai sauran raguwar dukiya sai aka bashi, lahu sai aka bashi, nashi ne, shi ma din sunan shi magadi ta hanyar ta'asibi. Kamar misali a nan, nan ƙwaya ɗaya ne magadi ta hanyar farali, nan kuma wato guda biyu ne, magada biyu ne ta hanyar farali, sai magadi ta hanyar ta'asibi. Amma akwai wani sirri kuma da ya kamata mu sani. Ga kuma nan wato magaji ne ta hanyar farali da ta hanyar farali, sai dai a nan babu sauran ragowar dukiya, kuma haka din bai ƙwace masa wannan suna ba da cewa abin nan magadi ne ta hanyar ta'asibi. Eh, magadi ne ta hanyar ta'asibi saboda ya zauna zaman jiran sauran ragowar dukiya saboda ya tattara, sai bai samu sauran ragowar dukiya ba, babu abin da ya saura, babu abin da ya saura. To har ila yau sunan shi magadi ta hanyar ta'asibi, ko da yake bai samu komai ba. Inda an samu saura da an bashi, amma babu, sai sa ya tashi da tutan babu. To saboda haka abin da ya kamaci mu gane a nan, idan aka zo rabon gado, magada ta hanyar ta'asibi babu cewa ga sunan an jero su a cikin mas'ala ƙwaya ɗaya, wani ya kwashi nashi ta hanyar ta'asibi, sai mai bi masa, sai mai bi masa, sai mai bi masa. Wannan baya yiwuwa ta hanyar ta'asibi, baya yiwuwa. Amma ta hanyar farali da sun tattaru, kowa na da faralinsa. Ai dama cewa muka yi irsun bit taqdir, wato gado ne ta hanyar wato kaddara wa kowa abin da zai kwashe, rabo na musamman. Cin gado ta hanyar farali wato rabo ne na musamman ga kowa, amma ta hanyar ta'asibi na gaba shi ke ɗauka, na baya mai bi masa baya samun komai. Misalin wannan gashi nan a nan. Yanzu misali in ce mutum ya rasu sai ya bar, yanzu misali bari kawo wannan misali a nan. Mutum ne da ya rasu sai ya bar ɗansa ibn, ya kuma bar abin nan ibn ibn mai bi masa ɗan ɗa, sai ya bar ɗan ɗan ɗa. A nan shi na farkon ba za a ce an ba shi rabonsa, sauran aka ba wannan, sauran kuma aka ba wannan ba. A'a, kai tsaye shi wannan sai a ce wato zai kwashe dukiyar ne gaba ɗaya, wato abin nan za a ba shi dukkan dukiyar gaba ɗaya, za a bai wa wannan, wannan baya samun komai, wannan ma baya da komai. Saɓanin cin gado ta hanyar farali. Yanzu misalin nan da na kawo, wato abin nan na abin nan mijin aure, sai uwa, sai ɗan uwa. Mijin aure a nan me aka bashi? An bashi nisifi. Ita uwa me aka bata? An bata sulusi. Shi wannan sai aka bashi sauran ragodo. Kaga wannan ya ci farali, wannan ma ya ci farali. Saɓanin nan da an jero su ba yanda za a yi a ce wato abin nan wani ya kwashe shewa ne. Yanzu misali da za mu kawo wani magadin ta hanyar abin nan ta'asibi a ƙarƙashin wannan, ɗayan biyu ne: ko ya kasance shi wanda muka sake kawowa shi ne mafi kusanci zuwa ga mamaci, ko ya kasance shi wannan shi ne mafi kusanci zuwa ga mamaci. To dukkan wanda ya zamo shi ne mafi kusanci zuwa ga mamaci, shi ke kwasan sauran raguwar dukiya, na baya da shi ko na ƙasa da shi sai ya tashi da tutan babu. Yanzu misali in kawo wannan misali, ba ga ɗan uwa ba, sai mu ce shaƙiƙi ne.
Sai kuma ga wani ɗan uwan nan, amma li abi. Shaƙiƙi da li abi, waye mafi kusanci zuwa ga mamaci? Ko shakka babu shaƙiƙi. Sai mu ce shaƙiƙi shi za a baiwa sauran ragowar dukiya, li abi baya da komai. Li abi baya da komai. Saɓanin wato abin da cin gado ta hanyar farali, dama kowa na da kaso ne na musamman, shine ma'anar nasibun bit taqdir, irthun bit taqdir. Kowa na da rabo ne na musamman, zai zo ne ya kwashe rabon shi. Shi wannan ya zo ya kwashi rabon shi, wannan ma ta zo aka bata rabonta, sauran ragowa sai aka bai wannan, ko ya kasance mai yawa ko matsakaici ko ɗan ƙalilan, ko a wani lokacin mai shi ya tashi da tutan babu. To haka kamar yadda Qur'ani ya zo yi mana bayani, wato abin nan, ya zo ya tabbatar mana da cin gado ta hanyar ta'asibi, haka sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cin gado ta hanyar ta'asibi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin nan da aka samu ta hanyar wato Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu wa arda, yake cewa: "Alhiqul fara'id bi ahliha, fama baqiya fali aula rajulin zakar." Aw alhiqul fara'id bi ahliha. Magada ta hanyar farali, ku ba su faralinsu. Sai ya ce, fama baqiya, abin da ya saura na dukiya, fali aula rajulin zakar, sai a baiwa mafi kusanci zuwa ga mamaci, ɗa namiji. Yanzu misali, ba ga shaƙiƙi ba, ba ga li'abi ba, mafi kusanci zuwa ga mamaci a cikin waɗannan guda biyu shine shaƙiƙi. Yanzu misali, da zan kawo ɗan uwa, shi ce shaƙiƙi, in kawo baffa, in ce shaƙiƙi, in kawo ɗan ɗan ɗa misali. Duk waɗannan magada ne ta hanyar ta'asibi. Da manzon Allah ya ce, "Fama baqiya fali aula rajulin zakar", sauran raguwar dukiya a zaɓi wanda ya fi kusanci zuwa ga mamaci. A nan sai mu ce wanda ya fi kusanci zuwa ga mamaci shine wannan, wato ɗan ɗan ɗa. Ya fi kusanci zuwa ga mamaci sama da shaƙiƙi, ya fi kusanci zuwa ga mamaci sama da wato baffa shaƙiƙi. To saboda haka, wato abin da wannan shine ma'anar faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Fama baqiya fali aula rajulin zakar." Idan muka sake dawowa a nan, ya ce kal abi, kamar uba, shine misalai da muka ba da a nan na uba. Yace wal jaddi, da kuma wato uban uba, shi ma ɗin ana gadar da shi ne ta hanyar ta'asibi, ana gadar da shi ta hanyar ta'asibi. Yace wa jaddil jaddi, da kuma wato kakan kaka ko uban kaka. A nan wato abin nan, kaka kenan na biyu, saboda ga uba, ga ubansa, shi ma ɗin ga ubansa. Wa jaddul abbi ko wa jaddil jadd, kakan kaka. To duk wannan yanzu ko ka ce kal abi wal jaddi wa jaddil jaddi, ko ka ce wato kal abi wa in ala, uba da abin da ya sama, ma'ana uba da ubansa, da shi ma ɗin ubansa da ubansa zuwa sama. Ina fata an gane. To duk waɗannan magada ne ta hanyar ta'asibi. Yace wal ibni inda qurbihi wal bu'di. Haka kuma wato ɗa a duk lokacin da yayi kusanci zuwa ga mamaci ko yayi nisa ga mamaci. Yanzu misali, ɗa mafi kusa zuwa ga mamaci shine wannan. Ɗa mafi kusa zuwa ga mamaci, wato ɗanka, wato direct wanda ya zo, wanda ka haifa ga shi nan gabanka. Wanda ya ɗan yi nisa shine ɗan ɗa. Shi wannan ɗanka ne, wancan kuma ɗan ɗanka ne. Wanda ya ɗan nisa kuma ya ƙarasa can gaba shine ɗan ɗan ɗa. Idan kuma ka je, wato ka ƙarasa can nisa, sai ka ce ɗan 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 ɗa. To shine abin da malam ke bayani a nan, wal ibni inda qurbihi wal bu'di, wato da ɗa a duk lokacin da yake mafi kusa ko yake nisa, dukkansu baki ɗaya ana gadar da su ne ta hanyar ta'asibi.
Sai na gaba ya ce wal akhi, da kuma wato ɗan uwa. Abin nufi da ɗan uwa a nan, ɗan uwa iri biyu gaba ɗaya. Ɗan uwa, wato ‘yan uwantaka iri uku ne da muka yi bayani a baya su da yawa. Akwai ɗan uwa shaƙiƙi, akwai ɗan uwa li abbi, akwai ɗan uwa li ummi. Amma a nan abin da yake nufi wato iri biyu, nau'i biyu, na farko sai mai bi masa, ɗan uwa shaƙiƙi da ɗan uwa li abbi, shine ma'anar wal akhi. Sai ya ce wabnil akhi, da kuma ɗan na farko da kuma ɗan na biyu, ma'ana ɗan ɗan uwa shaƙiƙi da kuma ɗan ɗan uwa li abbi, shine wabnil akhi. Sai ya ce wal a'mam, da kuma wato baffannai gaba ɗayansu, dukkansu baki ɗaya. Abin da yake nufi magada ne ta hanyar ta'asibi, shine ya ce fa huwa akhul usubatil mufaddala. Za mu zo mu yi bayani akan wannan kalima mufaddala. Sai ya ce wa as-sayyid al-mu'tiq zil in'ami, da kuma wato mu'tiqi, da mu'tiqi shine wanda ya yanta bawa ko baiwa, shi ma din wato magadi ne ta hanyar ta'asibi. Sai ya ce wa haka za banuhum jami'an, haka wato ‘'ya'yansu gaba ɗaya, ma'ana ‘ya'yan wato abin nan baffa, abin nan baffa shaƙiƙi ko li abbi, haka kuma wato abin nan mu'tiki, ‘'ya'yansa ta hanyar ta'asibi, dukkansu baki ɗaya, ta'asibi bin nafsi, dukkansu baki ɗaya suna cin gado ta hanyar abin nan ta'asibi. Sai ya ce fakun lima azkuruhu sami'an, ya ce ya kai mai sauraro, ka kasance mai sauraro na gaske ga dukkan abin da nake ambata ba. Fakun lima azkuruhu sami'an, ka ba da aron kunnuwanka domin sauraron wannan karatu wato dalla-dalla da aka shimfiɗa ma, saboda zai amfane ka. Duka-duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka karanci na daidai, Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a mizani. Sai kuma wato abin nan sabon karo, insha Allah za mu ci gaba da karatu daga inda muka kwan, wanda wato za mu zo mu yi bayanin wato abin nan sabanin malamai akan wato abin nan ta'asibi, sabanin malamai akan ta'asibi, insha Allah ta'ala. Anan sai in ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.